A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina so in ɗan ƙaddamar da nasiha ce musamman ga ƙungiyar Izala. Nasiha ta a nan wurin shine, Izala nan dai babanmu shi ya assasa ta, ko kuma in ce iyayenmu su suka assasa ta. Saboda yanayin da muka wayi gari muka samu kanmu a ciki, ko kuma a lokacin jama'ar mu ta kasance a ciki ta jahilci da sauransu. Babanmu ya zauna ya yi nazari a kan Alƙur'ani, ya kuma nemi sanin menene fassaran Alƙur'ani, kuma ya yi da'awa, Allah ya taimaka da'awar ta karɓu. Wanda yau ɗin nan ya sa mun zama arewacin Najeriya, mun zama wayayyu a kan abin da ya shafi addini. Wanda yake ɗan arewacin Najeriya, ko da baka yi wani dogon karatu ba, idan ka tashi ka tafi wasu sassa na duniya, za ka rinka ganin mutane kawai suna wani abu ne, kana ganin kamar ba musulunci suke ba. Saboda me? Saboda yanda al'adu suka shiga cikin addinin suke gudanar da shi. Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi iyaka ƙoƙarinsa wajen bincike-bincike da sauransu, kuma ya yi amfani da muƙaminsa wajen tabbatar da irin wayannan abubuwa. Kuma Allah ya taimaka, Allah ya karɓa. Saboda lokacin da Abubakar Gumi ya fara wannan da'awa, idan ka duba wani hali ne arewacin Najeriya take ciki, muna cikin jahilci ne wanda mutane ba su ma san menene bid'a ba, menene ainihin asalin addini ɗin. Mutane ana tafiya ne cikin duhu, wanda shi ma karan kansa Shehu Usman bin Fodiyo da ya zo a kan irin wannan abin ya tada da'awarsa. Kuma sai da aka sake komawa gidan jiya, sai da aka sake komawa gidan jiya akan irin wannan bid'o'i da sauransu, sannan Abubakar Gumi ya zo ya sake shi ma ya taso daga wannan, ya sake taso da da'awa, wanda da'awa ta fitar da mutane daga cikin wannan ƙangin, aka samu ci gaba, aka samu nasara mai yawa. Wanda daga cikin almajiransa Sama'ila Idris ya tsiro ya fara kira na ba sani ba sabo. To wannan jirgin ruwa da iyayenmu suka assasa, suka kuma ɗora ku a kai, yau kun kai ta tsakiyar teku kun tsaye da ita. Menene kun kai ta tsakiyar teku kun tsaye da ita? Kun tsaye da ita babu gaba babu baya. Ga yara sun yi karatu, karatu iya karatu, wanda yaro yana jin ga abin nan ya yi research, ya yi bincike da dama, amma ba za ku amince ku a fitar da wannan binciken nasa mutane su amfana da shi ba. Yana fitowa da shi, to fa ya zama abokin gaba. Don haka shi yasa muke ba ku shawara. Shawarar da muke ba ku a nan wurin shine, ya kamata a assasa wata majalisa. Wannan majalisan ta zamanto kasuwan baje koli ne na ilimi. Ta zamanto kasuwan baje koli ne na ilimi, wanda duk shekara za a zo a zauna a wurin. Masu research da iyayensu za su zo su zauna a wurin. Idan ka je ka yi research, ka je ka samo wani abin da kake ganin ci gaba ne ga musulunci, ko kuma a'a, da wani barna ne ake yi, ya kamata a ɗaga mutane a kai, ka zo da shi, shikenan, daman iyayenka suna nan a wurin. Za a duba research ɗin naka, kuma ka zo ka zauna ka yi defending ɗin wannan research ɗin da ka kawo. Idan ya dace, shikenan, ga malamai a zaune a wurin, an tara daman taro ne na malamai, shikenan a ce to ga sabuwar da'awa, a je a watsa ta. Muna da barada wanda ke irin, alal misali, irin su Kabiru Gombe, wanda yake ko bai ja aya ba zai iya isar da sako, ba don saboda komi ba, saboda usulubin da'awa, saboda hikima da usulubin da'awa da Allah ya bashi. Irinsa irinsa kuma suna nan da yawa, wanda za su isar da saƙo. Duk abin da majalisar ta aiwatar, ta ce gashi nan yau ya zama fatawa, a bincikenmu mun tabbatar da cewa tunda majalisar malamai ne ta aiwatar da wannan kuma ta sake shi a matsayin Fatawa, don haka aje a watsa shi. Kaga duk mai gunaguni idan zai yi gunagunin ma a banza zai yi. In yana ganin an saba ma iyaye da kakanu akan wani al'amari, a banza zai yi, tunda an fito da shi ne in group, kuma babu wanda ya isa ya shiga ciki ya fasa. Don haka su ma abokanan gaban namu wayanda yake suke abin nan, suke kawo a tseko a cikin addinin musulunci, suke cakulkuli ma addinin musulunci, kaga an yi maganin su ba don komi ba. Saboda me? Saboda idan da za su kirkiro da wata sabuwar tsiya, daga cikinmu akwai wanda Allah zai ganar da shi ya gane. Idan ya gane tun kamun ta fasu ta zama tsiya, idan ya zo zai fasa ta a wannan majalisar, kuma mutane su fahimta. Idan kuma suka fahimta, za a tashi ne, kowa zai tafi garinsu ne, ya je ya ce to ga fa illa da take faruwa, don haka ga maganin da aka ɗauka, kawai ya kamata mu ɗauki a daman ga matakin da ya kamata, ko kuma a ga sabuwar fatawa ta fito, a ko gashi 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 da sauransu, a ɗauki mataki. Amma babu, ana zaune ne kawai, a fatawan da iyaye da kakanu suka samar shi ne kawai ake magana a kansa. Ba a lura da canjin zamani, ba a lura da wani a'a. Karfa kumanta, tun muna yara ake gaya mana ba iya abin da ka karanta ba ne kawai zaka iya fitowa ka gaya ma jama'a. To me dalili? Kuna so ku nuna mana cewa jahilai ne suke leading din mu? Sai abin da jahilai suke so tukuna shine mu za mu rinka bi dole, saboda kar mu farraka su. Don haka ya kamata, ya zama wajibi mu tashi a assasa majalisa, wanda yake wannan majalisar za ta rinka ci duk shekara, ko kuma idan zaman gaggawa ya kama ta zo ta yi zama na gaggawa cewa ga wata tsiya fa ta faru, don haka ya za mu yi mu magance ta. A fatawa abin nan, ga wani yaro ya zo a research ɗinsa, ga shi abin da ga shawaran da ya kawo mana cewa ga fatawa kaza da muke tafiya akan ta kuskure ne, mu ma mu zo mu ajiye namu, mu zo mu gyara. Ba wai ka ce wai a'a kai ne ka sani, ko kai ka fi kowa sani, ko kuma a'a abin da kake kai dole ne a bi. Wannan abun ba ƙaramin haɗari ba ne. Ba me haɗarinsa? Saboda kaman ku, saboda abokanan gaban mu fa suna kallon mu, sun yaƙe mu ta hanyar abin nan makirci, sun yaƙe mu ta hanyar bindiga, kuma sun yaƙe mu, suna yaƙan mu, kuma kun sani, ba wai ba ku sani ba. Amma an zauna shiru, babu wani tanadi da ake yi na yadda za a fuskanci bala'in da zai zo. Yanzu alal misali abin da ke faruwa, Sheikh Jafar ya hango illa, ya ɗauko matakan gyara nasa na kansa, an je an kashe shi. Sheikh Albani ya hango illa, ya ɗauko matakai na gyara na ƙashin kansa, an je an kashe shi. Ga gwani shi ma, ai ba haka kawai aka, ba wai saboda satan mota aka kashe shi ba, ba wai an kashe shi ne domin a saci motarsa ba, an tsara ne kawai a raba shi da duniya, ba don komi ba saboda akwai wata tsiyar da take binne, ana ganin zai tona ta, don haka ba za su ci nasara akan wannan hanyar ba. To me kuke gani cewa idan aka ce an ɗauki matakin gyara na gama gari, an je wannan majalisar ne, abinda su Jafar din suke so su ɗauki matakin gyara a kansa, idan aka ce a wannan majalisar ne suka je suka fasa ta, dukkan ku kuka je kuka ɗauki wannan matakin gyaran, kowa ya je garin su ya aiwatar, za su bi ku ne dukan ku su kashe ku? Amma ina so in gaya muku cewa wannan ɗauki ɗaiɗayan ya ci gaba da tafiya kenan. Duk lokacin da suka zo da wani bukatansu, idan wani ya ƙyallo ido ya ce zai dakatar, shi nasa na kashin kansa, wallahi sai sun kashe shi. Kaga wannan me zai kawo? Koma baya zai kawo. Kaga kaman kun ajiye mu ne yanzu muna shan ruwa a gulbi. Muna shan ruwa a gulbi mana. Duk ranar da aka kawo poison aka zuba a wannan gulbin, kowa ya sha mutuwa zai yi. Kowa ya sha ruwan wannan. Amma me kuke gani idan cewa kun mai da mu kogi, muna shan ruwa a kogi? Duk wanda zai zo ya zuba poison a kogin, ba mamaki mu da ya zuba a garin mu, kamun mu zo lokacin abun yayi gaba. Su ma garin gaba wasu ne za su sha, wasu kamun su wasu su zo wani abun ya wuce. Don haka idan suka kullo fitina, idan kuka zo kuka ga idan aka yi wannan majalisan, zai zama kamar muna shan ruwa a kogi ne. Idan suka bunno tsiyansu, za a zo a fasa ta a wannan wurin kuma a ɗauki mataki na gaggawa.
Yau ne suka fara yakan mu? Ina tarihin abun nan Salahuddin al-Ayyubi? Eh? Kar fa ku manta lokacin da suka shigo birnin Kudus, lokacin da Nasara suka shigo birnin Kudus suka zo, duk wani ran musulmai a wannan gurin sai da suka kashe shi. Duniya ta ce musu wani abu? Ba abin da duniya ta ce musu. Da yake su wayanda suka yi kisan suke da duniya. Amma da Salahuddin al-Ayyubi ya zo fa, na farko tukun ya fara ne da mutanen Shi'a. Ya ce bari ya kau da su. Saboda me? Saboda ya nemi su ba shi haɗin kai, sai ya ga cewa a'a, mutanen Shi'an nan fa suna tare ne da dawa, suna tare ne da Yahudawan nan. Don haka yana fara yaƙan Yahudawan, su ma za su zo su taru su yaƙe shi. Don haka sai ya fara yaƙan wayannan. Da ya shigo fa, sai da ya share wa musulmai hawaye. Kuma musulman suka sake dawowa birnin Kudus din. Ya kuma riƙe birnin Kudus. Lokacin da ya yi wannan kisan, me ya faru a duniya? Duk majalisan Europe sai da ta taru. Kuma gaba ɗayansu sai da suka ɗauko sojojinsu suka zo akan suna so za su yaƙe shi. Amma shi karan kansa King of Germany ya zo, King of Holland ya zo, King of London ya zo, King of Italy, duk sun tara sojojinsu a wurin. Sun zo yakansa ne shi kadai. Saboda me? Saboda ya mai da martani akan abin da Nasara suka yi. Amma da ya ɗaga hannu ya yi addu'a, Allah ya karɓa masa addu'arsa, me ya faru? King of Germany ne ya fara cewa, kai, gaskiyar magana shiga wurin nan fa ba zai yi ba, domin mutumin nan azabibi ne, wallahi kashe mana mutane zai yi. King of London ya ce, ai abin da ga yadda za mu yi, ga yadda ya ce, in za ku shiga ku shiga, ni kan kun ga tafiya na. Ya ɗebi sojojinsa ya koma gida. Daga nan wannan ya ɗiba ya tafi, wannan ya ɗiba ya tafi. Su Salahuddin al-Ayyubi sun wayi gari ne kawai suka zo suka ga gurin fili ba kowa, Allah ya kawo musu ɗauki, tsoro ya kore su, dukkan sun tafi. Amma lokacin da suka shiga suka yi barnan fa, wani ya tashi a duniya ya yi magana? Amma da aka mai da martani fa, ai duniya ta tashi. Bar wancan, mu dawo Shehu Usman bin Fodiyo. Shehu Usman bin Fodiyo ya zo ya samu addinin ya zama tarihi, mutane suna yin sa ne amma ba su san me suke yi ba, saboda al'adu da abun nan da sauransu a ciki. Ƙura ya lulluɓe addinin. Don haka ya tashi domin jaddada addinin musulunci, kuma Allah ya taimake shi har ya yi yaƙi, abin ta zama daula. A wancan karo su waye suka barbaɗa ƙura ma? Karfa ku manta mutanen nan ne. Su wa'annan mutanen maƙiyan namu su ne suka yaudari mutane, suka barbaɗa ma abu wannan ƙuran, har ƙura ya lulluɓe shi. To da Shehu Usman bin Fodiyo ya zo ya yi tasa da awan, ya samu nasara, ta zama daula. Sun bar shi ne? Eh? Sun bar shi ne? Ai ba zuba ido za su yi ba. Ballantana a wannan lokacin suna ganin Afirkan nan fa wata ganima ce tasu da suka tsinta. Sannan kuma ga wata daula tana yin ƙarfi a cikin wannan Afirka. Don haka suna ganin, a idan kuka bar wannan daular fa ta yi ƙarfi, matsala fa za mu samu. Tun daga ganima mun samu. Su suna ganin cewa Afirkan a wannan lokacin kaman ka tsinci daji ne da dabbobin daji a ciki, kaga duka mallakan ka ne. To su ba su ma ɗauke mu mu mutane ne a wannan abun nan ba. A Afirka ba su ɗauka a mutane ba ne, kawai sun ɗauka cewa wata ganima ne da Allah ya ba su. Don haka da'awar Shehu bin Fodiyon ta ci gaba. Lokacin da Shehu Usman bin Fodiyon yake da'awa, mutane ne suke jin da'awa suke kawo kansu, kuma suke miƙa jininsu domin ɗaukaka addinin Allah. Amma su wayannan mutanen an ci gaba? Bai ci gaba ba, saboda me? Saboda ƙarshe wayannan mutanen su ne suke gudu suna ɓuya a kogon dutse, saboda ba su so mutanen daular su zo. Waye ya kawo haka? Ba wayancan mutanen su ne za su yaudare su. Eh? Su kawo makirci irin nasu da suka saba, su yaudare su. 1960 da lokacin da aka samu yancin kai, ni Bauchi na girma, Bauchi na tashi. 80% na Bauchi State gaba ɗaya ba musulmai ba ne, 20% ne kawai musulmai. Cikin garin Bauchi idan ka fita da kilomita 1 babu gidan musulmi. Idan ka shigo kasuwan Bauchi a wannan lokacin, kasuwan baka kirin ce, saboda me?
Mutane ne da suke zuwa kawai wanda yake ba masu addini ba, kawai ganye ne a jikinsu, ganye ne, ganye suke sawa. Wanda a wannan lokacin da daular Usmaniya ta samu wannan ƙarfin, ta kai ma idan sarkin Tibi ne aka wasiƙa kawai za su tura masa su ce ga masu da'awanmu suna zuwa, za su zo su yi da'awa ta addinin Musulunci. Kuma wallahi bai isa ba, tunda bai ishe su aikin wuni 2 ba, za su taka mutanensa su wuce. Don haka dolensa zai bi a tura mutane su ci gaba da da'awa. To amma sai ya zamanto inda aka kama ma akwai matsala a wurin. Kilomita 2 idan ka bar garin Bauchi, ina so in tabbatar maka da cewa ba za ka samu gidan musulmi ba, kuma duk addinin gargajiya ake yi. Mission din sun zo sun yi ta kiran, sun yi ta kiran, sun yi ta kiran, amma babu inda kiran nasu ya je. Mutane duk addinin gargajiya suke bi. Amma da iza ja nasrullahi wal fath, da taimakon Allah ya zo da cin nasara, yau 80% a Bauchin, kai 90% duka musulmai ne. Da Sardauna ya zo, da yake albarka yana nan tare da gidan Shehu Usman bin Fodiyo, sai Allah ya tsoro da Sardauna. Zai tashi musamman domin zuwa da'awa ta addinin Musulunci. Zai zo ya tara mutane a ce to abin nan na zo ne ina kiran ku zuwa ga addinin Musulunci. Ya tara su, shugabanninsu sun zo tsirara, a lokacin fata suke ɗaurawa. In suka zo ya kama wannan ya rungumi wannan, ayi wasa da dariya da sauransu, baya nuna musu kyama. Ya zauna ya ci abinci da su da sauransu, ayi wasa da dariya, ya kawo alheri ya musu, ya kawo tufafi ya basu da sauransu. Shikenan, yau ga mu ne ake kiran mu tuban Sardauna. Saboda me? An tuba a cikin ƙurarren lokaci, kuma lokaci bai ƙure ba. Eh? Me ya kawo haka? Makircin wayannan mutane, saboda yaƙanmu da suke yi ta ƙarƙashin ƙasa. Idan sun yaƙe mu ta ƙarƙashin ƙasa, abu ya gagara, su ɗauko bindiga su zo su kama kashe mu. To yau fa ga irin nasarar da muke da shi. Allah ya ji kan Abubakar Gumi da nasara da abin nan. Allah ya ji kan Abubakar Gumi, sannan kuma Allah ya ji kan Ismail Idris da ya tashi ya ta da'awa. Yau ga mu muna da wayewa akan abin da ya shafi addinin Musulunci. Eh? Ajiye maganan Shehu Usman bin Fodiyo, tunda ba a idon mu aka yi ba. Ga abin da ya faru da Bosnia, abin da ya faru da musulmai a Bosnia Herzegovina. Me ya faru da su? Majalisar Ɗinkin Duniya ne fa aka ce a wannan camp na Majalisar Ɗinkin Duniya ne, wanda baya son yaƙi ya gudu ya zo gurin ya buya, tudun mun tsira ne. Sai da aka tara musulmai mata da yara da samari da sauransu, kawai sai aka zo aka kawai sai wai Majalisar Ɗinkin Duniya sojojinta sun gajiya, an zo an kore su. Shikenan kafirai suka zo suka kama wurin. Sai da aka ce ku maza ku yi nan, mata da yara ku yi nan. Aka ware su wajen kusan mutum 4,000 ko 5,000 ne, aka kashe su. Bayan an kashe su, sannan su kuma matan kawai sai a ɗauke ki a ce sai kin ɗauki cikin ɗan sabiya. Saboda me? Saboda ai daman kuna ce mu arna ne, mu sai kin ɗauki. Suka rinka kwana da su anyhow, suka wulaƙanta su. Eh, mun ga fa wannan abin da ya faru. Yau ɗin nan kuma a cikin garin, a cikin mu ɗin nan, a cikin garin Bauchi, an samu cewa Kiristoci suna tura wakilinsu ya je ya yi nazarin addinin Musulunci, su tura shi Egypt ya je ya yi nazarin addinin Musulunci, ya karanta Larabci, su dawo. Domin me? Saboda su san yadda za su kawo tarnaki a cikin tsakanin musulmai. Ɗaya daga ciki ya balle ya ce ga abin da aka tura mu yi, amma ni na dawo cikinku na zama musulmi. Ya gaya muku, wani mataki kuka ɗauka? Ya kamata kuma a ce kuna da CID din da ko kuma ku samu ƙwararru psychologist wanda za ku rinka tura su cikin al'umma. Idan aka ce a yau ga yaran mu can an zo an fara wata da'awa wanda da'awan nan illa ne ga yara, ku ɗauki ƙwararru psychologist wanda za ku tura su su je su zauna tare da wayancan mutane, ku nazarci menene suke, ina suka sa gaba, menene suke nufi, me suke nema. Ku zo majalisan ku, ku zauna ku shawarta yaya za a yi. Su psychologist ɗin nan su ba ku shawara ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi a dawo da yara. Amma babu, kullum sai dai ka zo ka zauna a kujera kana gaya mana cewa ga yadda za a yi alwala, ga yadda za a yi sallah, alhalin mu ba jahilai ba ne akan wannan lamarin.
A'a, sai dai a zo ana rigima, an naɗa shi shugaba, mataimakin ka yana jin haushi, daman shine yake ganin yana so a naɗa shi shugaba, wanda yake duk ci gaban da ka kawo ba gani zai yi ba, saboda shi kujeran kawai yake nema. Motar da gwamna ya baka ita kawai yake kallo. Ka duba kwanan nan da tsohon mashin, gashi nan ya hau sabon mota. Irin wannan ne kawai. Don haka kullum ƙoƙari yake tura maka fitina. Su ma yan iskan idan suka zo suna neman su, shi gurinsa za su zo, tunda sun san yana da adawa da kai. A kawo mana yanzu ga ana maganar interfaith, interfaith, eh, a je interfaith yana da kyau, saboda a zauna lafiya tsakanin Musulmi da Kirista yana da kyau. To yanzu kun karɓe shi a matsayin yana da kyau. Wata a kwana a tashi, a kwana a tashi, za a yi training din wasu yan iska kuma a zo a sa a cikin abu wanda duk ci gaban da za a samu za su kawo tarnaki a cikinsa. Za ka ga tsiya yana bullowa, baka isa ka yi magana ba, tunda kashewa yanzu suka ɗauko ni abin nan, sun ɗauko hanyar kashewa ne. Idan ka leko asirin su, ka gani, ka zo za ka faɗa, su kashe ka. To ya ilahi, idan ba ku yi wata majalisa da za ta samar da maslaha wa mutane ba, ya abin nan, ina muka sa gaba? Wallahi tangal tangal jirgin ruwanmu yake yi a teku, tangal tangal. Ni yanzu na fito na ce ba hadisi, Annabi baya da hadisi, kuma Annabi baya da hadisi. Idan kana gani cewa eh, akwai hadisi, sai ka kira ni mu zo mu zauna, tunda harka ce ta ilimi. Idan wannan majalisan ilimin aka aiwatar da ita, a su dan gunguwaye sun ce babu hadisi, a kira shi ya zo ya gaya mana ba hadisi. Ku abin nan, ku kure masa wuta. Idan kuka kure masa wuta ya tabbatar da bayi da hujja, ku tabbatar masa bayi da hujja, kamar yadda kuka yi da Abdul Jabbar. In kun koya masa wuta, kun nuna masa bayi da hujja, shikenan, dole ya dakatar da shi akan da'awansa. In kuma shi yake da gaskiya, ku ajiye naku, kuma ajiye maganan kaka da kakanu, a haka fatawa ta aka zauna ake yi tun tun tun, a ajiye ta, a ɗauki nasa. Wannan shine maslaha. Amma ba kawai ka zo ka ajiye mutane akan cewa lalle lalle sai an bi. Yara sun je sun yi karatu, sun zo sun abin nan, ka ce lalle lalle sai sun bi abin da kai kake so. Wannan kuskure ne. Wannan ga ci gaban ilimi mun samu, ga yara sun yi karatu, ga ilimi yana yawo akan yaro, kuma ka zo ka takura shi. In kai haka baka masa adalci ba. Don haka ya zama wajibi a assasa wata majalisa. A majalisar nan kar ka ce a'a, wai sai yan Izala kawai zaka tara. No, ya kamata a su ma a duba daga cikin yan ɗariƙa, tunda kana magana akan ɗariƙa ne ai. Eh, to a gayyato daga cikinsu, a duba masu yi, domin saboda kar ka ce wai abin nan wai shi ma da wasa yake yi. A'a, iyakan fahimtar da Allah ya fahimtar da shi addini kenan. Kana da yadda za ka yi? Don haka sai kai ma ka taimaka masa. Don haka duk abin da zai faru, dole ne kuma za ku tura psychologist ne wanda za su je su zauna da wayannan yara, su ga menene damuwansu, me yake sa su haka. A'a, talauci ne, a'a, abin nan an yi amfani da kwakwalwansu ne, an nuna musu addini ne da sauransu. Kuma sai ku fito da program ɗinku da zai dawo da abin nan hankalinsu. Amma an zauna kawai shiru. Kar fa ku manta, masu yaƙan mun nan sukan turo CIDs nasu ne, kuma su yi amfani da psychologists ɗin nan su yaƙe mu. Mu kuma shikenan sai mu zauna mu zuba ido? Ba zai yiwu ba. Don haka dole ne mu tashi tsaye, dole ne mu tashi tsaye. Wayannan iyaye namu, Allah ka ji kansu da rahama, ka kai abin nan haske kabarinsu. Sun yi iya abin da za su iya yi, kuma sun samu akan hanya wanda yau gashi mun zama wayayyu akan addini. Sannan kuma mu zo mu ja mu tsaya, ga ilimin mun yi, ga sauransu, duk komi ya samu, sannan kuma mu zo mu ja mu tsaya a ce wai jahilai ne za su a sai abin da jahilai suke so shine za a yi, ba za mu je mu assasa abin nan ba. Don haka ya zama wajibi mu tashi mu nemi mu assasa majalisa wanda za ta zo ta dinka abin nan, kowa ya zo ya fasa abin da research ɗin da ka samu, ka zo ka fasa shi a gurin. Idan ka zo ka fasa shi, shikenan, a duba a gani. Idan ka dace a ce to zauna a ƙure maka, tunda iyayenka suna nan a wurin. Professors, professors muna da su, doctors, doctors muna da su, wanda suka zauna suka ƙoshi da karatun a gida duk muna da su. Baka isa a zo da wata matsala a ce wai ka gagari kowa ba, ba tare da ainihin hujja ne ta gagari mutane ba. Don haka a cire kaka da kakanu, kuma ku cire girman kai cewa sai ku kuka iya, ku ne za ku yi.
Kuma ku cire wannan duk a aje, a tsaya a yi hidima mu addini. Amma in ba haka ba, wallahi tallahi, yadda al'amari ya cika yanzu, komawa baya. Kar fa ku manta, yanzu duk suna karantar mu ne, sun riga sun gama karantar mu, kawai sun san ga hanyar da za su bi su yaƙe mu, saboda ba mu da wata hanya da za mu fidda kanmu. Kuma a maganan da nake yi, babu wani wanda zai iya assasa wannan majalisa kai tsaye ya ba da shawara da sauransu irin minista. Gaskiya, Ali Pantami, muna da bashin wannan aurinka, kamar yadda babanmu alƙalin alƙalai kawai Allah ya bashi, ya yi amfani da wannan martaban da ya samu a wannan wurin, ya yi amfani da mukaminsa a wannan wurin. Yau gashi mun samu ci gaba na addinin Musulunci. Sama'ila Idris, lokacin da ya fito, Allah ka ji kansa da rahama, ka kai abin nan haske kabarinsa, lokacin da ya fito yana nasa da'awan, ba don yana soja ba, wallahi ba zai iya kai labari ba. Martaba tunda da sojoji yake fitowa, ka je ka far masa baka isa ba, har sai lokacin da mutane suka karɓi da'awa tukun, sannan mutane suka zama defender gare shi. Gaskiyar magana, ba ma mu musulmai ba, kiristocin Najeriya ma suna da bashin hanyar da za a bi a zauna lafiya tsakanin musulmai da kirista, ba sai na wannan interfaith din. A samar da majalisa wanda mu ne muka samar da ita, kuma mu ne muke ƙoƙarin yadda za mu zauna lafiya. In ma kiristocin ne, mu ne za mu gayyato su, a cire hannun Turawan Yamma. Kuma ina so in ba ku shawara, duk abin da za a yi, in dai an gayyato mutanen Shi'a a ciki, to tamkar da an gayyato Amerika ne da Ingila da Isra'ila. Ba don komi ba, saboda me? Saboda duk abin da suke yi tare suke yi. Wanda kuma a ƙarshen wannan bidiyo za ku ga haka, inda Yahudawan duniya suke ba da kyautan girmamawa wa abin da shugaban Iran. Sannan kuma mataimakin shugaban Iran din ya fito da kansa yana cewa ba don taimakon da muka ba mu Amerika ba, da ba su ci abin nan Iraki da yaƙi ba, kuma da ba su ci Afghanistan da yaƙi ba. Shi da kansa ya fito yana faɗa ma duniya cewa su suka ba su tallafi. Kar ba manta, a yaƙin nan zaka ga suna ta rusa masallatai da sauransu, suna cin mutuncin musulmai, amma duka tare da mutanen Iran ake, saboda su suka fito suka faɗa. A ƙarshen bidiyon nan da nake yi zaka ga haka. Ka gani? Sannan da suka gama yaƙin, suka ɗauko abin nan ɗin Irakin suka danƙa ma Shi'a, suka kawo abin nan shugaban Iran, suka ce to ga wannan amana mun baka. Aka ɗauko ɗan Shi'a aka danƙa masa Irakin. Haka kawai a banza Amerika za ta yi wahalan ta yi yaƙin kuma ta kama kasan ta ɗauka ta ba ma Shi'a? Ba zai yiwu ba. Dole akwai tallafin da ita ma ta bayar. Sannan aka je aka ci abin nan Afghanistan da yaƙi, aka ɗauko Karzai, shi ma a matsayin sa na ɗan Shi'a, aka danƙa shi, aka kawo Iran, aka ce to wannan gashi an baka, mun baka amanarsa. Gashi nan a duniya openly aka yi. Don haka sannan wan kai tun farkon shi amma an kirkiro ta ne domin yadda za a yi cakulkuli wa musulmai, yadda hanyar da za a bi a rusa musulunci. Saboda me? In aka fito a matsayin kafirai ne suka zo kai tsaye, to abin za a samu matsala. Amma in aka ce a wannan ai musulmai ne yan uwanku, to su ne za su yi ta muntsinin ku, suna tsungulin ku har a sami a ciku da yaki. Mabiya da yawa ba su san me yake faruwa ba. Su dole ku yi program domin su, wanda za ku dawo da hankalinsu, ku kuma nuna musu ga irin illan da ke faruwa. Amma malaman su kan idan kuka ɗauko su, ina tabbatar muku da kaman kun ɗauko majalisar Isra'ila ne da Amerika kuka kawo ta cikin majalisar ku. Don haka ina kira da babban murya, ya zama wajibi mu ta abin nan a samar da majalisa wanda za a yi duk shekara, za ta yi zama a fitar da sabon fatawa da sauransu. Kowa ya research ya zo ya faɗa, ya zo ka kawo research ɗinka, in an yi accepting a kai shikenan, a sake shi ya zama fatawa. Amma a ce muna zaune a haka, kuskure ne ba ƙarami ba. Kuma mun karanta tarihin mutanen nan, ga littattafan da aka irin su Jasusul Burtani fi Biladil Islam, CIDs na British da suke shiga ƙasashen musulunci, ga irin yadda suka yi illa mu magabata duk sun rubuta wannan, sun ajiye, su nuna muku cewa ku yi hankali da kaya a gaban ku. Amma duka an karanta, karatun ya zama bai yi amfani ba. Kullun jiya yau, yanzu an sake komawa matakin da na baya suka.
Abin nan matsalan da na baya suka fuskanta. Don haka ina kira da babban murya ga shugabanni da gaskiyan magana, ya zama wajibi ku tashi ku asasa mana majalisa da duk wani wanda zai ba da fatawa a je wurin a aiwatar. In yaro ne ya zo, daman gaban iyayensa ne da kakanninsa zai aiwatar da wannan al'amari, kuma a duba a gani, shikenan. In ya zama abin nan, kuma ku ajiye cewa a'a, wannan tsohuwar fatawa ne. Duk tsufanta, Yahudawa ma sun yi tsohuwar fatawa sun ajiye ta a cikin al'amura, wanda su Abubakar Gumi din su ne suka zo suka duba suka me Abubakar Gumi yake faɗa cikin abin nan tafsirinsa, abin nan muqaddama, yake cewa ya ce ya samar da wannan tafsiri ne ya sa mata suna Mai da Hankali Zuwa ga Ma'anonin Alkur'ani. Ya ce saboda tafsiran da suka gabata sun kasance ne kawai suna nishaɗan da mutane, suna ba su dariya da sauransu, maimakon su mai da hankalin mutane hankali akan ma'anonin Alkur'ani. Kaga shi ma ya kushe wa'annan tafsiran kamun ya rubuto nasa abun nan domin ya jawo hankalin mutane. Kai, abun nan Ibrahim Kaulaha lokacin da zai zo Najeriya sai da aka ce masa kai hankali, domin akwai masanin Alkur'ani a wurin, saboda shi karan kansa teku ne, teku ne akan ilimin Arabiya. Sai aka ce masa to kai hankali, akwai masanin Alkur'ani a wurin, kar ka saki bakinka ka faɗi maganar da ba za ka abin nan. Da ya zo dole sai da ya yi takatsantsan da sauransu. Kuma Allah ya mana wannan ni'ima, sannan kuma ya mun ci gajiyan wannan ni'iman, sannan kuma ku ce na bayan mu ba za su ci ba. Gaskiyan magana, idan kuka yi haka, wallahi ba ku mana adalci ba. Don haka ina kira da babban murya da cewa ya kamata a ɗauki matakin gyara a gyara. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Gar,